Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nancy 'yar ƙarya kashi na 14. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yau kwanan Nusu 10 a gidan su Khalil babu mai ce mata komai, kowa na gidan tsoron ɓata mata rai yake, kuma bata taɓa nuna musu tana tarayya da maza ba, kasancewa tunda ta zo bata fita ko ƙofar gida ba. Khalil ne ya kira Kebi wato mijin Humaira a waya, ya ce masa gani nan zuwa. Cikin murna Kebi ya ce Allah ya kawo ka lafiya, me kake so a dafa maka? Khalil na dariya ya ce ai ka san ce mata farfesun kifi. Oke kawai ya kashe waya. Nusi da bakin ƙofa tana jin hirar tasu cikin kulawa ta ce, Brother ni ma zani. Zai ce a'a ta kafe shi da idanuwanta. Bai san lokacin da ya ce je ki shirya ba. Sai da ta tafi ya jawo shin kansa. Shin wannan wace ce da za ta dinga yi masa shishigi? Ba shi da mai bashi amsa, hakan ya bashi damar yin shiru. Nan suna kuka ta yayyafawa Umma ruwa, ajiyar zuciya Umma ta sauke, daga nan ta fara kuka, Nancy kuka, Umma kuka, babu mai ba wani haƙuri. Umma ce ta miƙe ta je ta yi alwala ta da ta fara sallah. Misalin ƙarfe 2 na rana Khalil da Nusi suka isa gidan Kebi, wato gidan su Umaira. Nusi na sanye cikin riga da zani da hijabi, ba ƙaramin kyau ta ba. Hon mai gadi ya leko ya buɗe masa gidan. Da shigar su Kebi ya leko yana cewa wato wata sabon gani. Fitowa suka yi a motar suka nufi ciki. Anti Umaira ta cika musu tire da kayan motsa baki, ga kuma farfesun kifi a kola. Hira suke yi sosai. Anti Umaira ke jan Nusi da hira amma ba ta son yin magana. Sai da suka yi sallar la'asar sannan suka wuce. Yana shirin ɗaukar titin da zai sada shi da unguwar Nusi ta ce my lovely brother please mu je shopping mana. Kasa yi mata musu yayi ya juya motar suka nufi supermarket. Suna sauka ta kamo hannun shi ta riƙe. Khalil kuwa wani bakon yanayi ne ya ji ya ziyarce shi. Haka suka wuce ciki. Tana ta jidar kaya, Khalil ne ya wuce wajen turarruka. Wata kyakkyawar budurwa ta zo kusa da shi ta ce barka handsome. Zaro ido Khalil ya yi sai kuma ya ce barka, ya kike lafiya? Suka gaisa ta ce mishi in ba damuwa ka bani lambar ka mu dinga gaisawa, kai min kama da ɗan uwana. Ba komai Khalil ya ce yana cikin faɗa mata lamba nan ta ƙaraso. Ta wanka wa budurwar ɗan mari, nan fa faɗa ya kaure aka yi wa Nusi duka har da kumbura baki. Bayan leɓanta da ke fitar da jini, haka Khalil ya sa ta a mota suka nufi asibiti, aka yi mata treatment aka ba su magani, amma a gefe dariya yake kwasa. Da komawar su gida Momi ta ga fuskar Nusi, tambayar Khalil me ya faru ta yi. Cikin ina Khalil ya ce faɗuwa ta yi, ba don Momi ta yarda ba ta ƙyale su. Ranar da yi Nusi ta sha bakar azaba don idanunta sun kumbura sosai. Ragowar 10,000 ne a hannun Nancy, damuwa da tashin hankali sun shiga saboda daga ita Umma suna tunanin halin da za su shiga idan kuɗin nan ya ƙare. Tagumi suka zuba suna tunanin hanyar da ta dace. Umma ce ta ce Doduwa za ni ƙauye, ko Allah zai sa in samo mana wani abin ɗaki na ma inda ina da buhun masara. Bata rainan su ta yi ta ce amma dai Umma in kin kawo masara za a ba da canji ne su ba mu shinkafa. Da kuwa Umma ta mata kana ta ce ke ba kya tunanin abin da zai je ya dawo, ba ki tunanin halin rayuwa, ko so kike yi wata rana mu ɗauki kayan kallo ko gado da katifa wasiyar gashi mai hayan ma ya kusa waiwayar mu. Nancy dai Bata ƙara magana ba, ta ja bakinta ta shiru. Yau kwanan Nusi 2 da zuwa gidansu Humaira, gashi yanzu ido ya ƙi yin sauƙi, kwance take idanuwanta na yi mata wani azabar zafi, gashi babu dama ta kalli madubi, sai ta ji kamar an zuba mata barkono. Washe gari Daddy ya dawo daga tafiya ya ce wa Nusi ta shirya su je wani asibiti, rabanta da wanka tun jiya, haka ta sa hijabi suka nufi asibiti. Ita da Daddy da Khalil sun samu ganin likita, aka wuce da ita ɗakin masu lalurar ido. Doctor ne ya ce sai an yi wa idon aiki. Hakika ciwon idon Nusi ya girgiza su Momi, amma ba su isa su ja da ikon Allah ba. Doctor ya ce su je su dawo gobe insha Allah sai a yi aikin. Nusi ko ba haka ta so ba, saboda wannan ciwon idon ya sa Khalil baya jin maganar ta ko kaɗan. Yau Umma ta je ƙauye, mutane da ƙananta suka hau gulmarta, wasu na cewa aukatau ta je yi, wasu kuma na cewa tuwo tuwo ta je yi, kowa dai na tofa albarkacin bakinsa. Duk maganar da Umma ta ji dole take shanyewa saboda ba ta da bakin magana. Kwananta ɗaya ta tattaro abubuwan da suke da shi, ta ji dabon masara da daddawa da kuka da kuɓewa ta wanke na shinkafa. Makotansu ta shiga ta yi musu sallama ta fito, ba ta jin daɗin kulmarta da ake a garin ba, amma dole ta haƙura ta mota ta nufi Abuja. Mai motar da ya kawo ta ne ya taimaka mata suka shiga da kayayyakin nan su kuwa ba ta nan, kasancewar key guda biyu ne, ɗaya wajen Nancy ɗaya wajen Umma. Kuɗin shigo da kayan ta biya ta yi masa godiya, jejjera kayan ta yi ta je ta yi alwala ta yi sallah, tana idarwa suka nufi kicin. Hango filet ta yi cike da taliya da kifi, girgiza kai ta yi don ta san yarinyar ta ta yi nisa ba ta jin kira. Nancy ce ta shigo tana cewa, "Oyoyo Umma, kin sha hanya." Sai da Umma ta ci abinci sannan suka fara hirar ƙauye. Yau ne za a yi wa Nusi aikin ido, an shige da ita ɗakin aiki, sai dai mu yi fatan fitowa lafiya. Khalil ya koma gida ya bar su Momi da Daddy a asibitin. Kwance yake a keken gadon shi, tunanin Nancy ne ya fara ziyartar shi. Cikin azama ya miƙe yana shirin fitowa. Ko me ya tuno oho, sai ya koma ya kwanta, zuciyar shi babu daɗi. Tunanin farko ya fara soyayyarsu da kuma yanzu da ya gano gaskiyar lamari game da Nancy. Wayar shi ce ta fara ƙara, sunan Momi ne ke yawo a fuskar wayar. Cikin azama ya ɗauka tare da sallama. "Khalil, ka zo yanzu," cewar Momi. Khalil da hankalin shi ya tashi ya ce, "To gashi nan zuwa." Tunani ya fara ko dai jikin Nusi ne ko kuma ba a yi nasara ba ne oho, ba shi da mai bashi amsa ya miƙe ba tare da ya sauya kaya ba ya fice ya nufi mota. Tunda su Nancy suka zo Abuja ba su taɓa yin tuwo ba, amma gashi yau Umma shi take yi, ta rasa inda za ta sa rayuwarta, gashi ba ta da kuɗin kayan kwalliya bari a kai ga cikinta don ta fi buƙatar kayan makeup. Lekowa kicin ɗin ta yi ta ga Umma na kaɗa miyar kuka, ta ce, "Kai." Nancy ta ce tana toshe hancinta da gefen ɗan kwalinta, ko ɗago kai Umma ba ta yi ba bare ta kula ta. Ɗaki Nancy ta koma tana ta juyi saboda wata azababbiyar yunwa da take ji. Sallama Nancy ta jiyo, da sauri ta fito don ta so ta gane masu murya. Hango su Jamila da Karima ta yi aikuwa ta buga tsalle suna dariya. Ɗakin baki da ke can wani fat daban ta kai su don ba ta son su ga Umma na tuwo. Umma to ta ji zuwan bakin kuma ta ci alwashin kai musu tuwon ko Nancy za ta yi menene. Hira suke sosai. Ɗauko musu lemon exotic ta yi ta dawo, jiya ta siyo shi, tana burin yau ta samu biskit ta ci da shi tunda Umma na yin tuwo. To gashi yanzu an yi manyan baki. Zuzzuba musu a kofi ta yi suka ci gaba da hira. Suna cikin hira ne Umma ta yi sallama cikin girmamawa, suka amsa suka gaishe ta. Umma ce ta ajiye musu tuwon leda a plate da miyar kuka da ta ji daddawa da citta sai kamshi take zubawa. Cikin farin ciki suka ce, "Kai mun gode Umma, wallahi kamar kin san muna son tuwo a gida ko muna so ba sa yi mana kuma ba mu iya ba." Dariya Umma ta yi ta ce, "Za ku iya a hankali, Allah ya ba ku miji na gari." Suka amsa da amin. Nancy kuwa kamar ruwa ya cinye ta.
Umma na fita su Jamila suka janyo filet ɗin tuwon suka fara ci suna santi. Nan su ce kallon su take yi ga baƙar yunwa da ta gallabe ta. Da isar shi asibitin ya samu doctor a barandar asibitin a zaune. Faka motar shi ya ƙaraso da sauri, miƙa wa Momi abincin da ya biya hotel ya siyo ya yi ta karɓa ta yi suka gaisa. Khalil ne ya ce, "Momi, ya mai jiki, da sauƙi?" Momi ta ce, "Amma fa idanuwan nata duka sun rufe, yanzu ba ta gani." Zaro ido Khalil ya tare da jan dogon salati ya ce, "Abu kamar almara, inna lillahi, Momi daga mari." "Haka Allah ya so," cewar Momi. Miƙewa da ya yi ta ce, "Tashi mu je ka ganta ku gaisa, tun ɗazu take kiran sunanka." Miƙewa Khalil ya jiki babu ƙwari suka nufi cikin asibitin. Da shigar Sunusi ta jiyo muryar Khalil, dariya take yi tana ɗaga kai alamar inda makafi suke yi. Wayar Nusi ce ta katse dariyar ta, bata san mai kiran ba sai da ta ɗauki murya. Jiyo muryar bokanta ta yana ihu yana ɗora mata zagi ya haɗi da wasu dariya kamar na mahaukaci. Hankalin Nusi ne ya tashi sosai don ta san su Momi sun ji komai an gama. Ajiye wayar ta yi ta maida kai da ta kwanta. Mikewa Khalil zai je wajen ta, Momi ta masa alama da kan ya dawo. Ba hakan ya so ba, amma dole ya dawo. Bayan su Jamila sun gama cin abincin suka miƙa nan su wata leda cike take da kayan make-up, wasu chocolate da biskit. Aiko ba ƙaramin murna ta ba. Labarin faɗan da suka yi da Khalil ta basu, amma bata basu labarin cewar su talakawa ne har da ƙaryar da ta shirya musu. Suka dinga zagin Khalil sai da aka yi magariba. Direban su ya zo ya tafi da su. Umma na ta yi musu godiya, ɗakin Umma ta nufa da kayan. Umma ta yi murna sosai, Nancy kuwa abin nema ya samu. Yau ne aka ba Nusi sallama ta ji sauƙi, sai dai matsalar ido saboda likitoci su ne jijiyar sun ce jijiyar idonta ta mutu. Ko ina za su je a faɗin ƙasar nan sai dai su yi asarar kuɗi. Da isar su gida kowa ya zarce faɗin su. Momi ko tunani take yi. Anya wannan yarinyar ba ta wani manufa ta zo wajensu ba, don ta sha mafarkin ta zo mata da daddare za ta cika mata wuƙa. Shi ma Khalil a nashi ɓangaren ya tuno inda ya san Nusi a gidan shi. Babbar ƙawar Suhaila ce, amma me yasa kwanaki kowa ke jin shakkarta? Washe gari da sallama Momi ta shiga ɗakin Nusi, samun ta ta kwance a kan gado, idanunta tab da hawaye. Da jin motsin shigowar Momi ya sa Nusi goge fuskarta. Momi nuna mata ta yi kamar bata san tana kuka ba, ta gyara zama ta ce, "Nusi, waye kuka yi waya da shi a asibiti?" Nan ta fara yin ina, Momi ta dakatar da ita da cewa, "Wato mun riƙe ki da zuciya ɗaya, ke kuma kin ma kina nufin mu da mugunta ko? Ba ji ne mutumin yana zagin ki ba, me kika aikata mishi?" Hawayen da take ƙoƙarin tarewa ne suka yi nasarar zubo mata, ta ce, "Momi, ku gafarce ni, Momi, ku yafe min, ni ba marainiya ba ce kamar yadda na faɗa muku, ina da iyaye, yawon duniya ne ya sa na watsar da su, rabon da iyaye na sa na idanunsu na yi shekara 7. Momi ne ce silar mutuwar Suhailat." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Momi ta ce tana karewa Nusi kallo. "Kenan ke ce kika kashe ta?" cewar Momi. Nusi na kuka ta fara ba wa Momi labarin lesbian ɗin da suka dinga yi da kuma bin boka da kuma kwana da mazan da take da komai. Sai da ta faɗa Momi ta ce ita ba 'yar Najeriya ba ce, amma iyayenta haifaffun Kano ne, amma ba sa zama a Najeriya, suna London. Cikin ɓacin rai Momi ta ce, "Kin ga irin ta nan, ai shi yasa aka fi so mutum ya aikata alkhairi. To wannan rayuwar taku ishara ce ga 'yan baya masu biye wa zuciya. Wallahi da har ina yi wa Khalil sha'awar aurenki, yanzu kan bana jin son mu haɗa zuri'a da ke, dole ki koma wurin iyayenki." Kuka Nusi take yi ta sako a hankali, ta dafa gado ta durƙusa gaban Momi tana ba ta haƙuri. Momi ko sauraron ta ba ta yi ba ta ce, "Bari in kira Khalil gobe, yau ya je shirya komai a airport, gobe ki wuce, ai ba za ki kasa sanin iyayenki ba." Cikin kuka mai ban tausayi Nusi ta ce, "Momi, ki tausaya min mana, ke ma mace ce." Momi ce take kallon ta don ba ta son Fasa niyyar da ta yi da ta niyya tare da Khalil, daga nan ta fice. Bayan ta ce za su tafi tare da Khalil, Nancy da ba ta da gaba ba ta da baya dole ta zage tana kwasar tuwo, gashi duk ta yi baki ta rame, yanzu kam ko tunanin Khalil ba ta yi saboda ta ma cire shi a ranta. To yanwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam.